Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun samu labari cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa Dr. Idris rasuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe masa, ya gafarta masa kurakuransa, inda ya yi kuskure ya saba wa abin da yake shine daidai. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kamar yadda aka sani, akwai saɓani tsakaninmu da Dr. Idris kan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muke ganin wajibi ne a yi aiki da waɗannan hadisai yadda magabata suka fahimce su, kuma Allah ta'ala ya sani dukkanin martani da muka yi wa Dr. Idris akan waɗannan ba mu yi ba sai don kare addini, ba mu yi ba sai don bayyana gaskiya wacce muke da aƙida cewa ita ce gaskiya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya inganta bayansa, kare ‘ya'yansa da zuriyarsa, ya musu albarka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.